Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Wannan Ce Kaddarar Mu wanda Aisha A Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Shehu Maman Twins, domin jin ci gaban labarin littafin Wannan Ce Kaddarar Mu, babi na uku. Barin Ma'aruf gida bai zarce ko ina ba sai unguwar su Suhaima, sakamakon kiran da ta yi masa akan mahaifinta na son ganin sa. Tun kafin ya karasa ya ciro phone ɗinsa ya fara kiran namban Suhaima domin sanar da ita zuwansa. Ba ɗauki wani lokaci ba ta ɗauka cike da shagwaba da kashe murya, "Hello my habibi, my baby, my love, my everything." Ma'aruf ya yi tsadaddan murmushinsa wanda ke saka bayyana kyawunsa, yana saka phone ɗin a speaker sannan ya ci gaba da driving. "Allah ya ƙara wa gimbiya ta lafiya, duk ni kaɗai godiya nake." Murmushi ta yi tamkar tana gaban shi wanda har sautin muryarta ya bayyana, "Matsayinka ya zarta haka a gurina. Ka zo ɗin ne ko ka fasa zuwa?" Ta yi maganar muryarta can ƙasa tamkar wacce ke koyon magana don bata san abin da zai ce mata ba. Don ta san halinsa, ba ƙaramin aikinsa ba ne ya ce mata ba zai zo ba. "Ran gimbiya Suhaima ya daɗe, ga nan hanyar ƙarasowa, me kika tanadar min?" Maganarsa ta kashe mata sansar jiki har tsigar jikinta suka miƙe, ta lumshe idanunta. Sake faɗaɗa fuskarta ta yi da fara'a ta ce, "Mai habibi na yake buƙata daga gare ni?" Kar ya damu, ya faɗi duk abin da yake so, a shirye Suhaima take da ta mallaka masa. Kada kai yayi yana murmushin jin daɗi haɗe da shafa sitiyarin motar sannan ya ce, "Kar ki damu, bana buƙatar komai sama da ganin kyakkyawar fuskar ki. Ko da yake yau zuwan ba naki ba ne, na daɗi ne, fatan zan same shi." Murmushin farin ciki ta saki tana kankama wayar a kunnensa, "Yana nan yana zaman jiran ka, babu inda ya je, ya ce yau sai ya yi ido huɗu da wanda ya yi nasarar sace rayuwarsa Haimarsa." Murmushin gefen baki yayi sannan ya ce, "Okay, ai ta kwana gidan sauƙi, yau zai ganni. Ba gani nan ba, har kunne da kunne za mu yi da shi. Sai na ƙaraso." Ya faɗa haka yana katse kiran tare da shafa sajensa. Wani irin juyin farin ciki Suhaima ta yi har da tsalle take ta shiga rawar jikin tarbar masoyinta. Lokacin da ya isa, Suhaima ta gama shirya masa komai na tarban shi cikin girmamawa. Wani irin mayataccen kallo Ma'aruf ke bin ta da shi saboda kyawun da ta yi masa. Ya taso daga inda yake zaune ya zauna kusa da ita har cinyoyinsu na gogan juna, take suka ji wani irin zirar a gaba ɗaya ilahirin jikinsu. Hannunta ɗaya ya kamo cikin nashi yana murzawa a hankali tare da sanya ƙwayar idanun shi cikin nata. "Kin yi kyau sosai mai Suhaima, kamar na cinye ki. Kullum na kalle ki ƙara kyau kike min, miyar sirrin ne?" "Kai habibi, ai duk kyawu na ban kai ka ba." Ya ɗaura hannunsa kan lips ɗinta, "Kar ki faɗi son ranki mana. Ni fa tsintar da me na yi, bancin soyayya babu ta yadda za a yi na za ka fara ko? Ai gaskiya ne." Matso da fuskar ta yi dab da nashi suna shakar numfashin juna. Kusan minti 10 Ma'aruf bai ɗauke ƙwayar idanunsa cikin nata ba har sanda ta lumshe idanunta. Murmushi yayi yana cizon lips ɗinta na ƙasa, ya san yadda soyayyarsa ta yi tasiri a zuciyarta, ba za ta iya jurar kallon ƙwayar idanunsa na tsawon lokaci ba. Muryarta a matuƙar sanyayi, "I'm missing you habibi, do you also miss me?" Ta yi maganar muryarta a raunane tamkar za ta shige jikinsa. Tuni jikin Ma'aruf ya yi matu, yanayinsa ya soma canzawa, ya yi baya ya jingina jikinsa da kujerar da yake zaune yana sakin numfashi. "Abinda kika riga da kika sani ne Suhaima, kullum cikin missing ɗinki nake." Ta kwanto ta shige jikinsa ta rungume shi tsam a jikinta tana fidda numfashi. "Na sani habibi, na san kana so na sosai, sai dai nawa ya fi naka." Ta yi maganar tana sake shige masa tamkar wanda za a kwacewa. Jin tudun dukiyar fulaninta ya sa komai ya koma ƙwace masa, numfashi ma da ƙyar yake fitarwa. A hankali ya sanya wa jikinsa dakiya don baya so ya dora daga riƙe tsintsiyar hannunta, saboda ita ɗin matar da yake buƙatar killacewa ce a gidansa, ba wai shashanci ba. Ya kuma san halin rigimarsa, ba ta iya jurewa kucancinsu. Sau tari shine ke control, if not da tuni an wuce wurin. Miƙewa yi tare da ita ya tsaye da ita bisa ƙafafunta, Ya kamata ki yi min iso gurin daɗi ko?" Hannunsa ta riko cikin nata tana murzawa. "Ka ci wani abu mana kafin nan," ta yi maganar tana sake shigewa jikinsa. "Bana buƙatar cin komai Suhaima, asali ma bana tare da kishi ko yunwa, na sani ai kullum haka ne. Ban san lokacin da zaka fara cin abin hannuna ba, share wannan maganar mu yi abin da ya kawo ni. Ke ma kin san ba wani cin komai zan yi ba. Mu je," ta faɗa cikin killer voice ɗinta. Tafiya ɗaya biyu ya zara hannunsa da ke cikin nata ba tare da ya ce mata komai ba, hakan nan yake jin tsoronta yau. Kai tsaye falon mahaifinta Alhaji Muhammad Canji ta nufa da shi, tare suka jero tana karereya tamkar za ta balle. A daidai bakin ƙofar falon ya ja ya tsaya alamun ta yi masa iso.
Ta shiga ko cikakken minti 10 bata yi ba ta fito. "Bismillah habibi," ta faɗa a hankali cike da sanyin jiki saboda ganin irin kallon da yake mata. A hankali ya sanya kanshi cikin haɗaɗɗen falon da ya ƙawatu da kayan more rayuwar duniya, babu abin da babu a cikinsa. Sannan babu falon da yake sai kamshin turare da na rumfar shina da ke gauraye da sanyin AC. Ya karasa har gaban mahaifinta tare da rusunawa kansa a ɗan sunkuya a ƙasa. "Abba, barka da warhaka." Tsira masa ido mahaifinsa Haima yayi na wani lokaci yana kallonsa, sannan ya amsa yana miƙa masa hannu. Amma Ma'aruf ya ƙi miƙa masa hannu illa ci gaba da rusunawa da yi, abin da ya ƙara burge mahaifinsa Haima kenan. Wannan shine karo na farko da ya sanya yaron a idanun shi, amma lokaci ɗaya ya ji ya tafi da hankalinsa, akwai nutsuwa da hankali a tattare da yaron. Uwa uba tarbiyya, duk inda ya fito ya samu wadatacciyar tarbiyya irin wanda yake buƙatar a tattare da 'ya'yansa. Gaba ɗaya sai bai ga aibin da mutane suke kawo masa akan yaron ba, ko da yake ai ba a sanin halin mutum a fuskarsa. Bayan sun gaisa mahaifinsa Haima ya yi wa Ma'aruf umarnin da ya tashi ya koma kan kujera. Yana ƙoƙarin miƙewa Haima ta karaso cike da shagwaɓa ta riƙo hannunsa zuwa kan kujera da ke fuskantar mahaifinta. Jim kaɗan mahaifinta ya kalle shi, "Daman ni na ce Suhaima ta turo min kai saboda tun fara zuwan ka gurinta na kasa sukuni da samun natsuwa. Ina ta zulumi da fargaba akan batunka da ita sakamakon zantuttukan mutane daban-daban da nake samu a kanka, waɗanda suke ganin kamar ba aurenta za ka yi ba, yaudara ce kawai. Don haka ina son sanin abin da ke kawo ka gurin Suhaima. Neman auren Suhaima ko akasin haka?" Ma'aruf ya ɗan yi murmushi, "Kar ka ji komai Daddy, da gaske ina son Suhaima kuma so irin na aure, sannan bani da tunanin komai a kanta sai alkhairi. Ina son Suhaima kuma ina son ta zama uwar ‘ya'yana, ni kaina ina son manya su shigo cikin maganar, sai dai zuwa yanzu ina neman alfarma. Zuwa lokacin da zan soma aiki, insha Allahu zan turo manya na." Daddy ya yi shiru kafin daga baya ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi sosai da wannan albishir, baka da matsala, Allah ya nuna mana lokaci. Sai abu na gaba, waye mahaifinka?" "Mahaifina Alhaji Shu'aibu ya rasu shekara 10 da suka wuce, ina tare da ƙanin mahaifina ne Alhaji Abdulhamid mai oil and gas." "Masha Allah, ba dai Hamid mai oil and gas ba, shine ƙanin mahaifina," Ma'aruf ya faɗi yana shafa sumar kansa. Mahaifin Suhaima ya jinjina kai, lallai da alamun Suhaima za ta fi sauran 'yan uwanta mata samun ingantaccen gidan aure. Akalla sun kusan awa ɗaya suna tattaunawa kafin su yi sallama ya wuce. Tun daga wannan lokacin idan Ma'aruf ya zo gurin Suhaima kai tsaye ake barinsa shiga da motarsa cikin gidansa, saɓanin da da yake fakin a waje. Da misalin ƙarfe 9 na dare, Ma'aruf ya sanyo hancin motarsa cikin unguwarsu bayan ya dawo daga yawonsa. A daidai ƙofar gidansu ya tsaya ba tare da ya kashe motar ba, ya yi hon, jikinsa tattare da gajiya. Mai gadi ya karasa cikin sauri ya buɗe masa tafkekin gate ɗin gidan, ya sanya hancin motarsa ya shigo harabar gidan ya yi fakin sannan ya shiga gida. Kai tsaye ɓangaren mama yi nufa, yi iske ta zaune a falon hannunta riƙe da plate tana cin farfesun naman kai. Suna zaune tare da Ummita suna hira, ya karasa shigowa tare da sallama. Mama ce kawai ta ɗago ta kalle shi haɗe da amsa masa sallamar da yi, amma Ummi ko kallon inda yake bata yi ba bare ta san da zaman mutum a gurin, sai ma mai da hankalinta da ta yi zuwa ga TV. Guri ya samu ya zauna yana kiran, "Wash Allah na, na gaji mama na." Mama ta yi murmushi tana yi masa sannu, "Ga ruwa kaɗan sha." Ta kai hannu ta ɗauko robar ruwan faro da ke ajiye a gefenta ta miƙa masa ya amsa. "Yauwa mama na, kamar kin san ina tattare da kishi, ai jiya ba yau ba Ma'aruf, kai ma ka san na sani." Ta ƙarasa maganar tana sake faɗaɗa fuskarta. Kusan minti 5 ya ɗauka zaune yana kallon mama sannan ya ce, "Mama." Ta waigo a hankali ta zuba masa idanunta, "Ya aka yi Ma'aruf, ko kana son wani abu ne?" "A zuba min abinci, tun karin safe ban sake cin komai ba." Shiru Ummi ta sai ba tare da ta kalle shi ba, ta soma wasa da yatsun hannunta, irinta a matuƙar ɓata ganin yadda ya wani narke fuska. Tsaki ta ja a ƙasan zuciyarta, aikin banza kai mutum ya je ga uwarsa ta masa amma ya yi mata shagwaba. Tana cikin zancen zuci ta ji sautin muryar mama. "Ummi ta tashi ki zuba wa yayanki abinci." Sosai ta ji zuciyarta ta buga kamar ba za ta tashi ba saboda sanin halinsa, dan zai iya cewa baya ci tare da dizgata. Ko ba ma haka ba, ita kanta mama yanzu za ta iya mata faɗa a gaban shi, abin da ta fi tsana kenan. Duk da haka sai da ta ɗan jira kaɗan ta ji mai zai ce ko ita mama, sannan ta tashi ta je ta zubo masa tana yatsuna yatsuna fuskar shi kuwa Ma'aruf ko kallon inda take bai yi ba. Lokacin da take miƙo masa abincin ne mama ta ce, "Ina ka je ne yau? Sakina ta zo neman ka." Zagil Ummi ta caɓi bakin mama, "Wacce Sakina, ta gidan iyanmu ko ta nan?" "Ta gidan Baba Sarki." Sai da ta yi tambayar sannan ta fahimci kuskuren da ta yi.
5 seconds ya ɗauka zaune yana kallonta da tsantsar mamaki a fuskarta. Tsare ta ya yi sosai da sexy eyes ɗinsa, ya kasa kawar da idanunsa a kanta. Duk ƙoƙarin ɗagowa da ya ga tana yi zuwa kallon fuskarsa, hakan bai sa ya ɗauke idanun shi a kanta ba. Karf idanunsu ya tsarke cikin na juna. Wata uwar harara ya banka mata lokacin da ya ga tana ƙoƙarin sake yin magana. Kika sake na ji kin sake cewa wani abu a nan, sai kin ga abin da zan miki. To ni an ce maka maganar ka zan? Yana gama faɗar haka ya miƙe ya fice daga ɗakin zuwa nashi ba tare da ya ci abincin ba. Kin gani ko kin sa ransa ya ɓaci, ke kin san ba shan inuwa ɗaya da shi kike yi ba, me na saka bakinki cikin maganarsa? To ai ni gani na yi me zan yi wa anti Sakinar gidan sarki da ta zo neman sa? Ni wallahi takaici yan matan da ke biyo sa nake, dan ni ban ga abin bi a gurin yayi Ma'aruf ba. Allah ko mama, ke ma har da dariya kina wani nuna kin ji daɗi. Wallahi faɗa ya kamata ki dinga wa masu biyo sa. Wannan ba mutuncin su ba ne. Kar ki ji yadda nake ji idan sun zo. Kun ji min ikon Allah, Allah ya ba wa ɗana farin jini ki ce na dinga kore masa ‘yan mata? A'a, ba a yi haka da ni ba. Maza tashi ki bi shi da abincinsa, sauran ki yi masa rashin kunya. Tana jin mama ta share dan ba ta jin za ta sake shiga ɗakinsa har ƙarshen rayuwarta. Shiru yayi a ɗakinsa shi kaɗai bayan ya tattara hankalinsa da tunaninsa guri ɗaya, kafin daga baya ya janyo wayar sai ya shiga duba saƙonnin da aka turo masa ta WhatsApp da Facebook, Instagram, wanda mafi yawan saƙon 'yan mata ne masu barar soyayyarsa. A hankali ya shiga karantawa daki-daki. Yana cikin karantawa ne Raihan ya shigo ɗakin yana dafa kafaɗarsa. Ɗago kai Ma'arif ya yi a hankali yana dubansa tare da cire hannunsa ya ajiye wayar yana ƙoƙarin miƙawa Raihan. Yi saurin riƙo tafin hannunsa, "Haba Ma'arif, kar da ya fushi ka ɗauka da ni, ni fa wallahi da wasa nake maka abin da ya faru." To ni da gaske na ɗauka, don kuwa tuni na rufe babin ka a rayuwata tunda ka nuna ka fi son Fatlayin a kaina. Ya ƙarasa faɗar haka yana ƙoƙarin zara hannunsa cikin nasa. Kowa ya tsaya matsayinsa, ba zan hana ka shigar mata faɗa ba, sannan ba zan hana ka mu'amala da ita ba. Halaka dai na yanke da kai har abada. Kar ka ce haka Ma'arif, ko ba za ka duba halaka ta jini ba, yan uwantaka ba, ka duba darajar iyayen Ummi ta gare ka. Ka duba matsayin da suka baka a rayuwarka, akwai ƙauna mai girma a tsakaninku. And so shi kaɗai ya isa ka daina zurfafa ƙiyayyar ka ga tilan ɗiyar da Allah ya mallaka musu, sannan ita ganta Ummi ta guda nawa take bare ka. Dakata Rehan, me ma ya kawo ka gare ni? Me damuwarka da ni? Ko ka zo ne ka ɓata min rai da wannan surutun naka? Babu komai, kawai dai ina jin babu daɗi a raina ne akan lamarinka da Ummita. Bana jin daɗin abin da kake mata. Ummita yarinya ce har yanzu da ƙuruciya tattare da ita, a'a ko haihuwarsa ma ba a yi ba tukuna. Ita ba ka ganin irin tsanar da ta mun, sai nawa kake gani har kake ganin laifina akan ta, saboda ni ba zuciya bace a ƙirjina. Har Rehan ya buɗe baki da niyyar sake yin magana, Ma'arif ya ce, "Ba na son sake jin komai daga gare ka, ka je kawai ka yi rayuwarka na yi tawa, ba dole sai ka yi mu'amala da ni ba. Bai kamata ka damu kanka akan dole sai na daina ƙinta ko akasin haka ba, tunda wannan ba wani sabon abu ne ba, ka riga da ka saba ga." Sai kuma ya yi shiru yana jin tsaki. Iskar bakinsa ya furzar ya dafa gaban goshinsa. A hankali ya soma jan kafafunsa ya karasa gurin kujerar mai zaman mutum ɗaya da ke ajiye a ɗakin ya ɗaura kanshi. Mazawa kusa da shi Rehan ya yi, "Shikenan Ma'arif, ka yi haƙuri, ba zan sake shiga maganar ku da Ummi ta ba. Amma dan Allah ka daina mata. Dan please," ya faɗa tare da ɗaga masa hannu alamun ya ƙyale shi. Barin sa Rehan ya yi ba dan ya so ba, sai dan sanin halinsa da ya yi. Idan ya ce yes yes ne, idan ya ce no no ne. Idan ko ya kafe akan abu to zai yi wuya a sa shi dole. Allah dai ya baka haƙuri kuma ya huci zuciyarka ya sa ka gane kuskure ne abin da kake yi. Ba zan gushe ba gurin maka addu'a, saboda bayan halaka ta jini akwai sirrin ƙauna a tsakaninmu. Har kullum ina son ka Ma'aruf, je ka kawai don Allah. Kama daina so na daga yau, don ni tuni na yi deleting ɗinka a rayuwana. Saboda ina kula Ummi ta ko. Wani duba Ma'aruf ya yi masa sannan ya ja dogon tsaki. "I don't know what to say, but I feel like that," ya faɗa yana rintsa idanun shi. Haka ne ma, ba wai kana jin kamar haka ba ne, don darajar Allah Rehan kar ka sake min maganar Fatlayin a nan. I don't like it, dan a duniya idan akwai halittar da na tsana ita ce. Kai tun da aka haifi yarinyar nan na ɗaura ido na akan ta na ji na tsane ta, kai wani lokaci darajar mama ne kuma bana tunanin zan so ta har ƙarshen rayuwata. Dariya sosai Rehan yayi, "Oh Ma'arif, sai dai a barka da halinka, sam na ji a barni da shi, dan Allah ka wuce kar ka samun ciwon kai. Ko baka faɗa ba, tafiya zan yi gurin my queen Amna."
Ka daure dai ka so ta koda cikin cokali ne, ya faɗa yana juyawa yana ficewa daga ɗakin yana murmushi tare da cewa Allah ya ganar da kai illar abin da kake yi. Ummi ta da ke tsaye a falon Ma'aruf hannunta riƙe da kular abincinsa tana sauraron abin da suke tattaunawa. Jin motsin fitowar Yaya Rehan daga ɗakin ya sa ta koma da baya ta laɓe a bayan ƙofa tana jin tsaki. To dama wa yake ƙaunar ka? Ko ni har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa son ka ba. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.